Taimaka ma ƙoƙarin gwamnati ne wajen bunƙasa ilimi a jihar Katsina ya sa muke ba da tallafin kayan makaranta ga ɗalibai marasa galihu, in ji mai ɗakin gwamnan jihar Katsina mai kula da shiyyar Daura, Dr. Zakiya Aminu Bello Masari. Mai ɗakin gwamnan ta faɗi haka ne a ranar Talata, 4 ga watan 10 shekara ta 2022 a garin Bagiwa da ke cikin ƙaramar hukumar Mani, yayin da take ƙaddamar da ba da tallafin kayan makaranta ga ɗaliban makarantar firamare ta garin na Bagiwa. Kayan makarantar sun haɗa da jakkan makaranta, littattafai, kayan sawa na makaranta wato uniform a turance, biro, fensil da dai sauransu. Mai ɗakin gwamnan ta ƙara da cewa ba da tallafin kayan makarantar ƙarfafa gwiwa ne ga ƙoƙarin gwamnati na bunƙasa harkar ilimi a jihar Katsina.
To, yau ma mun zo garin Mani a cikin garin Bagiwa, mun zo mu ba yara 'yan makaranta wa'anda suke kuma maza da mata. Mun zo mu ba su kayayyaki na wanda za su yi amfani da su, ya kama tun daga uniform da littattafai duka dai da writing materials da su da jikuna da sauransu. Mun yi ne haka domin mu ƙara inganta ma gwamnati, mu ƙara ƙarfafawa da ƙara inganta ayyukan da gwamnatin jihar Katsina take yi ƙarƙashin mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, akan harkar ilimi.
Sanin kowa ne tun da wannan gwamnati ta gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, ta zo a shekara ta 2015 ta duƙufa wajen ba ilimi muhimmanci.
An gina azuzuwa, an gyara wasu, an gina sabbi, wanda cikin nan makarantar ma ga wani sabo ne ana ganin shi. Bayan wannan, an ɗauki kamar aiki, kamar yadda mai girma Durbi ya fiɗi, akwai S-Power da aka yi ɗauka, an ɗauki mutane da yawa, su ma suna godiya cikin wannan kuma, saboda shi ma ya rage mana matsatsalin da muke samu na rashin malamai da suke koyawa a makarantunmu. An ba wasu permanent. Sannan kamar yadda shi education secretary ya ce na SUBEB, babu wata ma'aikaci na primary wanda zai ce yau yana bin gwamnati wanda in ya cancanci a yi mai promotion wanda ba a yi mawa ba, sai dai wanda bai zo ba ya kawo kanshi.
Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, shugaban ƙaramar hukumar Mani, Dr. Yunusa Bagiwa, ya yaba ma mai ɗakin gwamnan a ƙoƙarinta na tallafa ma harkar ilimi da sauran ɓangarori da suka shafi lafiya da sauran lamura da suka kamata.
Uwar gidansa ita ma, musamman kasantuwarta malaman makaranta, ta ga cewa wannan fanni ya kamata ta ba muhimmanci kamar yadda yake sauran fannoni ma tana ba su, kamar yadda muka gani a Bindawa yanzu ta je ta ba da tallafi ne akan abin da ya shafi kiwon lafiya. Saboda haka muna maki maraba, uwar gidan mai girma gwamnan jihar Katsina da tawagarki, kuma muna maki godiya ta musamman a irin wannan kulawa da kika yi mamu domin zaɓen wasu daga cikin yaranmu domin ki ba su tallafi domin su inganta karatunsu, ta yadda zai zama da cewa wata rana kila su ma sun zama manya-manya a cikin ƙaramar hukumar Mani, jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Shi ma a nashi jawabin, shugaban hukumar ilimi bai ɗaya na jihar Katsina, Alhaji Lawal Buhari Daura, ya bayyana ƙoƙarin gwamnatin jihar na bunƙasa ilimi.
Rabon da malamin makaranta a jihar Katsina na SUBEB promotion tun 2012, akalla sai da aka samu shekara 3 ba promotion. Amma mai girma Dallatun Katsina da ya zo, saboda inganta ilimi, saboda yana son ilimi ya ci gaba, yana son ga an gina ilimi, shi ya canza cewa ya ce malaman nan duka a ja ƙara musu girma. A yanzu ban ji akwai malamin da kaga yake bin mu ƙarin girma. In ka ga ana bin mu ƙarin girma, sai dai laifin ka ne malami, in baka zo ka sanar ba ko kana da wata matsala. Wannan ita ce albashi, ba mu da matsalar shi. Don haka shi yasa nake cewa ya cancanci a jinjina ma Dallatin Katsina, a jinjina ma iyalin shi bisa ga tallafi da gudunmuwar da ke badawa na ilimi.
Ya ƙara da cewa gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Aminu Bello Masari ta gina makarantu da dama tare da gyara dubban makarantu. Haka zalika, gwamnatin ta ɗauki ƙarin malamai da kuma ɗaukar nauyin ba su horo domin samun ƙarin gogewa a kan harkar koyarwa da dai sauran kayan aikin koyarwa. A nashi jawabin, mai ba wa gwamnan jihar Katsina shawara na musamman akan bunƙasa kiwon dabbobi da gandun daji, wanda ɗan asalin ƙaramar hukumar Mani ne, Dr. Lawal Usman Bagiwa, ya yaba ma mai ɗakin gwamnan akan ƙoƙarinta na kula da rayuwar al'umma ta ɓangarori da dama, musamman mata da ƙananan yara.
Wannan abin nasara ne gare mu.
Banda abubuwan da shi shugaban wurin ya faɗa, Malam Lawal Daura, da ci gaban abubuwa da aka yi da yawa. So muna fatan wannan abin za a raba ma wannan 'ya'ya namu, Allah ya sa albarka gare su, kuma Allah ya ba su ikon amfani da shi yadda ya dace.
Lawal Bagiwa ya ci gaba da bayyana ƙoƙarin gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin Right Honorable Aminu Bello Masari. Daga ƙarshe, uban ƙasa Durbin Katsina Hakimin Mani, Alhaji Umar Babani Isa Mani, ya gode wa mai ɗakin gwamna akan wannan tallafin kayan makaranta da ta kawo masu. Taron da aka gudanar a garin Bagiwa da ke cikin ƙaramar hukumar Mani, sai tawagar mai ɗakin gwamna wanda suka haɗa da matan 'yan majalisa, cikinsu har da Hajiya Jamila Tasu Musa Mai Gari, mai ɗakin kakakin majalisar dokokin ta jihar Katsina, da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'udu Abu, Mobile Media Crew.